To fa, kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya bayyana cewa a shirye yake ya tattauna da gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar. Tirƙashi. Kamfanin haƙar uranium na ƙasar Faransa Orano ya bayyana cewa a shirye yake ya fara tattaunawa da hukumomin mulkin soji na Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani domin lalubo mafita da sasantawa akan batutuwan da ke tsakaninsu. Kamfanin ya ce yana da niyyar warware saɓanin cikin lumana ta hanyar tattaunawa da mahukuntan na Jamhuriyar Nijar bayan takaddama ta biyo bayan sauyin mulki da aka samu a ƙasar. Orano na ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da ke haƙar uranium a Jamhuriyar Nijar. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana cikin manyan masu samar da ma'adanin uranium a duniya. Hukumomin Jamhuriyar Nijar dai sun ɗauki wasu matakai kan harkokin kamfanin tun bayan juyin mulkin da sojoji ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani tun bayan juyin mulkin da sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka yi wa lamarin da ya haifar da rashin jituwar da ke buƙatar sasantawa tsakanin ɓangarorin biyu. Tirƙashi. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, tun bayan juyin mulkin da aka samu a Jamhuriyar Nijar a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 aka fara samun dambarwa tsakanin hukumomin na Jamhuriyar Nijar da kuma kamfanin Orano na ƙasar Faransa. Tsawon wannan lokaci ana ci gaba da fafatawa. To yanzu dai wannan kamfani na Orano ya buƙaci cewa yana buƙatar tattaunawa da hukumomi. Kuna ganin wannan tattaunawa za ta yiwu kuma za a samu nasara? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. To fa, wata sabuwa, ku gyara zama domin ku ji yadda al'ummar jihar Kano suka ƙaurace wa zaɓen cike gurbi. Malaman zaɓe suna zaune babu kowa, suna ta shan inuwa. Tirƙashi, babbar magana. Ku bi mu har ƙarshen wannan bidiyo sannan ku yi share nasa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. An fuskanci ƙarancin fitowar masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen cike gurbi na kujeru biyu na Majalisar Dokokin Jihar Kano da aka gudanar a mazaɓun Ungogo da Kano Municipal a ranar Asabar ɗinnan da muke ciki. An shirya zaɓen ne domin cike guraben da suka samu sakamakon rasuwar 'yan majalisar biyu a watan Disambar da ya gabata, Aminu Sa'adu Ungogo da Sarki Aliyu Kano Municipal. 'Ya'yan marigayan Aminu Sa'adu JR da Nabil da Neji suna yin takarar kujerun domin gaje mahaifansu, dukkaninsu a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wani ɓangare na jam'iyyar NNPP da ke adawa da jagoran jam'iyyar a jihar, Rabiu Musa Kwankwaso, ya tsayar da 'yan takara yayin da ɗaya ɓangaren bai tsayar da kowa ba. Jaridar Premium Times ta ziyarci wasu rumfunan zaɓe a sassan Ungogo da Kano Municipal, inda ta lura da ƙarancin masu kaɗa ƙuri'a a mafi yawan wuraren da aka ziyarta. A rumfar Ungogo Kudu A1 mai lamba 028, jami'in zaɓe Ahmad Bello ya ce zuwa ƙarfe 11:04 na safe mutum biyu ne kacal aka tantance kuma suka kaɗa ƙuri'a, duk da cewa suna da masu rijista sama da 50. "Mun iso wajen ƙarfe 8:30 na safe, muna da masu rijista sama da 50, amma mutum biyu ne kawai suka zo suka yi zaɓe," in ji shi. A rumfar Kera 003, jami'in zaɓe Sani Kabiru ya ce an fara kaɗa ƙuri'a da misalin ƙarfe 8:30 na safe, kuma daga cikin masu rijista 804 mutane 19 ne kacal kawai suka zo suka yi zaɓe zuwa lokacin da aka zanta da shi. Haka kuma a rumfar Fanisau 05 mai lamba 008, jami'a Masi Awe ta ce sun isa wajen ƙarfe 8 na safe, inda wato suke da masu rijista 332, amma zuwa ƙarfe 10:30 na safe mutum shida ne kawai suka kaɗa ƙuri'a. Jimilla 'yan takara 18 da jam'iyyu tara ne ke neman kujeru biyu. Jam'iyyun sun haɗa da A da ADP da APP da AAC da APC da APM da PRP da YPP da kuma ZLP. To masu sauraron mu, me kuke ganin yasa al'ummar jihar Kano ba su yi tururuwa wajen fitowa domin yin wannan zaɓe na cikin gurbi ba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Mun gode.